Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a makarnin ni ba jaruma ba ce kenan. Murmushi ya yi yana kallon ta ƙasa-ƙasa ya ce, za dai ki zama jarumar idan muna tare. Yanzun gobe zan dawo tunda ba ki bani tsaraba ba, ni ki faɗa min tsarabar me zan kawo miki. Cikin wasa da hannunta tana mai kallon hannun nata ta ce, na fi son ka kawo min zaɓinka ba nawa ba. Kashe idon shi ya cikin murmushi ya ce, da kyau ta mudircin, shi ya sa kike burge ni. Idonta ta lumshe cikin murmushi sannan ta ce, ni ma me zan shirya maka a matsayin tarba? Murmushi ya ƙara faɗaɗawa, ni ganin ki ma kawai ya wadatar da ni. Ni dai a'a, yanzu fa ka ce da za ka tafi ban baka komai ba. Shi kenan ki tanadar min madara, ina son madara sosai. Da haka suka yi sallama yayin da Aliya take cike da farin ciki haka ma Sadiq. Wani irin sanyi ya ji a ransa yayin da ya aje wayar neman ciwon kansa ya yi ya rasa. Wanka ya shirya cikin shiga irin ta buzaye sannan ya fito. Anas ne ya taho da mota suka shiga. Sai dai wannan lokacin tafiyar tasu canza akala ta daga zuwa asibiti. Ya ɓige da zuwa yi wa Aliya siyayya. Kasuwa suka shiga yayin da ya ta zaɓar ma Aliya kaya har kala 5 tare da sallama. Tare da takalma ƙafa 3. Sosai zaɓinsa ya burge matan da ke gurin yayin da aka yi ta binsa da kallo. Yana ɗauka yana ajiyewa sai ya zaɓa ya darje yake ajiyewa a gefe. Matan gurin kuwa kuskus suke yi cewa duk wanda aka yi wa wannan siyayyar 'yar gata ce gurinsa. Bayan ta gama ne ya zaɓi sarƙar gwal ya haɗa da ita. Fitowa suka yi Anas na riƙe da ledojin. Lubna, kina ina? Ga ni nan Umma. Yauwa don Allah ki kira Aliya ku tafi cefanen. Don tun yau za mu fara aikin wannan karan fitowar safe za su yi ba na dare ba. To Umma. Ina za ki to? Fat ɗin Sadiq za ni na gyara mishi. Umma da kanki? To ai kin san halinsa Lubna. Ba ya son kowa ya shigar masa sashinsa musamman idan baya ciki. Kuma na tabbatar ko na tura wani sai ya gane ba ni na gyara ba. Wallahi Umma ki daina biye mishi, bara na kira Aliya mu je mu gyara. A'a gwara na gyara yanzu ma ai ba aiki nake ba. Ba na motsa jiki. Daga haka ficewa ta yi a can fat ɗinsu. Aliya kuwa yau tun da sassafe ta tashi da gyaran ɗakin Munira. Sai dai tana yin gyaran cikin ranta take faɗin ina aikin da ba za a gode min ba. Da wuya mu yi daɗin awa 3 na sani. Sharri za ta yi wa amukarnin Sadiq na san. Yanzu labaruka na nan cike da bakinta. Na tabbatar yanzu bakin Munira yana zuba, yana ta zuba ƙaiƙayi. Dariya ta yi ta kaɗai a ɗakin sannan ta ce Allah ya dawo mana da ku lafiya duk da rigimarki. Sai gidan ya yi shiru da bata. Ingal, ni fa na gama haɗa kayana, wancan isasshen kawai nake jira. Kallon da tsohuwar kakar tasu ta yi sannan ta ce ki dai bi a hankali duk kin bi kin damu bawan Allah. Abin da ke damunsa daban, don Allah ki rabu da shi. To mamma shi ne fa sai ya yi ta yanga har ya zarta ma mace. Yana magana da ƙyar ni fa na tsani ya kallon, hararata kawai yake yi. Taɓe baki tsohuwa ta yi sannan ta ce ya dai fi ƙarfinki shi ya sa halinsa duk ya bi ya dame ki. Shi kuwa kin ga da ke da kashi duk ɗaya sai ki yi ta yi shi bai san kina yi ba. Cikin fushi sosai Munira ta ce ai daman na kula da ke duk garin nan ke ce kaɗai kike nuna kin fi son Sadiq a kaina. Don haka ni ma ban damu da ke ba. Shi ya sa kika ga ba na zama gurinki. Ai daman waɗanda kike zama gurin nasu suna iyayenki. Ai su ne iyayenki ba ni ba, ki yi ta zama can ɗin. Shi kuma Sadiq ɗin ai ke kika haife shi, shi ya sa bai zuwa gurin kowa. Yana manne kusa da ke ai. Dariya kawai tsohuwar ta yi tare da miƙewa tana ƙoƙarin barin ɗakin. Ganin haka Munira da ta ƙule sosai ta ce ni ban san kina son sa ba. Sai kin ɗauke shi kin sa shi a cinyarki, kin ba shi mama. Dariya sosai tsohuwar ta sake yi. Tsohon zance kenan. Idan kin koma ki tambayi ubanki ya baki labari. Na nawa kuma? Tun sanda aka kawo shi yaya yake wannan. Sai da ya yi hankali.
Ya fara shigar shi tukunna ya bari. Ashe dama bai ishe shi ba aka yaye shi? Ko ma dai me za ki ce kin daɗe ba ki ce ba, ku ji min yarinya da ɗan banzan kishi. Ficewa ta yi ta bar Munira a ɗakin. Washegari Munira, tashi maza ki shirya, yanzun Sadiq ya sanar da ni a mota za ku tafi. Subhanallahi, na shiga uku na. Meye na shiga uku kuma? An fa ce tafiya a mota akwai wahala sosai. Ni dai ki tashi ki shirya, idan ya fito ba ki shirya ba ranshi ɓaci zai yi. Miƙewa ta yi cike da jin haushin Mamma yayin da ta fara tunanin anya kuwa ba gaya masa zancen jiya ta yi ba. Wanka ta yo ta shirya, tunda ta zo garin sai yau ta naɗa lafayarta, cikin sauri-sauri ta ƙarasa shiryawa. Anas da Muhammad ne suka shigo suka ɗauki akwatinta yayin da suke faɗin ya ce ki yi sauri. Cikin rakiyar gaba ɗaya mutanen gidan suka fito, sai dai ko alamarsa ba ta gani ba a gurin. Motar ta shiga ta zauna yayin da Anas ya zauna a mazaunin direba. Ganin har yanzu babu alamarsa ya sa ta waiga ta kalli part ɗinsa. Ƙofar rufe take, don haka ta maida hankalinta kan windon ɗakin. Hango shi ta yi da Hafsat bakinsu jone, kowanne idonsa a lumshe. Cikin sauri ta ɗauke idonta tare da faɗin na shiga uku, Allah na tuba ka yafen. Sosai jikinta ya hau ɓari, take kalamansa suka shigar mata yawo a kai. Bata ankara ba ta hango fitowar shi hannunsu cikin na juna shi da Hafsat ɗin dai. Wani irin haushi ta ji Hafsat ɗin ta bata, shi kuwa tahowa ya cikin tafiyar sannan wanda ya saba ko da yaushe. Bayan motar ya zauna kusa da Munira, bayan an rufe motar ya sake miƙa hannun shi ya riƙo hannun Hafsat ta windo. Magana yake mata ƙasa-ƙasa ba ta iya jin abin da yake cewa. Sannan ya saki hannun tare da gyara zamansa sosai. Juyawa ta yi ta kalle shi, ƙananun kaya ne jikinsa sun matse shi sosai. Bayansa ya kwantar jikin kujerar motar tare da sakin ajiyar zuciya. Yana mai lumshe idonsa da alama yana cikin mawuyacin hali. Har Anas ya tada motar idonsa a rufe yake, duk irin sallamar da aka dinga masa yana amsawa ne idonsa rufe. Da alama akwai wani babban al'amari da ke damunsa. Tsohuwa har hawaye ta fara ganin tafiyar nasu yayin da kowa ke faɗin sai mun zo biki. Ita kuwa Munira cikin fara'a take amsawa har suka yi nisa tana ɗaga musu hannu. Sai da ta daina hango su sannan ta maida hankalinta cikin motar yayin da ta sake kallon sa. Idonsa rufe yake har yanzu, don haka ta ƙare masa kallo da kyau. A cikin zuciyarta ta ce me ye amfanin hakan to? Mutumin da ya san shari'a yana karantawa ko da yaushe amma yake kama bakin mace haka? Wallahi sai na gaya wa Inisilim. Juyawa ta yi ta sake kallon sa, wannan karon yana dafe da mararsa da duk hannunsa biyun. Wani irin dogon tsaki ta ja ba tare da ta shirya ba. Cikin ɓacin rai sosai ta juyar da kanta can gefe yayin da dai jefi-jefi take waigowa ta kalli Sadiq ɗin da ke dafe da mararsa. Duk abin da ke faruwa Anas yana kallon ta ta madubin da ke gaban shi. Shi abin yake ba shi ma dariya domin shi dai tuni ya saba da yanayin mai gidan nashi. Sun ɗauki hanya sosai suna kwarara gudu cikin sahara. Motarsu kaɗai a hanyar, saɓanin waccan tafiyar da suka yi ta da raƙuma tare da motoci. Anas, a buɗe min windows duka, zafi ya dame ni. Maigida, iskar ƙasa zai shigo fa. Cikin tsawa ya ce a buɗe na ce zafi. Buɗewa ya yi gaba ɗaya yayin da ƙasa ta ce salamu alaikum. Cikin sauri Munira ta sunkuyar da kanta, hawaye ta fara matsowa tana sharewa, sosai take jin wani irin ɗaci cikin ranta. Shi kanshi Anas ƙasar ta dame shi. Ganin haka ya yi tunanin ya tsaya da motar kawai. Tsayawa ya yi sannan ya buɗe motar ya fita. Ganin haka Munira ma ta buɗe ta fice yayin da ta kalli Sadiq tana cike da jin haushinsa. Har yanzu idonsa a rufe yake kamar yadda yake ɗazun.
Anas buɗe ƙofofin motar ya yi sannan ya wuce saman motar ya zauna yayin da Munira ta miƙe hanya. Nisa ta yi sosai, ganin haka Anas ya ƙwala mata kira yana faɗin ina za ki? Tafiya kawai take, don haka ya miƙe ya bi bayanta. Sai da ya haɗa da gudu ya cin mata. Fuskarta ya kalla, Munira, me haka, ina za ki? Haushi yake bani Anas, shi ya sa ba na son tafiyar da shi. Sanda ya je ya gama haɗe bakin shi da Hafsat bai san da bai da lafiya ba sai da muka kamo hanya.
Jibi jikina Anas duk ya ɓaci, inda shi ne zai yarda ne in mishi haka? Munira, ai haƙuri za ki yi. Ko ke ba ki san lalura ba, ba kya ganin cikinsa ke masa ciwo? Da can bai san da ciwon cikin ba sai da ya gama iskancin shi. Shiru Anas ya yi yana nazari, zuwa can ya ce ki yi haƙuri ki zo mu koma, kafin mu koma ya sake shi. Insha Allahu sai mu wuce. Kafin mu koma ka sani to ai ni wannan ba baƙon abu ba ne a gurina Munira. Yana yin ma abin da ya fi haka ma. Wannan kaɗan ne kika gani Munira, maigidana abin tausayi ne, ya kamata ke ma ki ji tausayinsa. Wallahi bai ba ni tausayi ba. Ko yanzun da zai ga Hafsat miƙewa zai yi. Ciwon rashinta ne. Ba haka ba ne sam Munira, akwai wani sirri da ya daɗe ƙarƙashin zuciyata a kan maigidana. Na san maigida sosai fiye da tunaninki, matsalarsa ɗaya ba ya barin kowa ya san damuwar shi ko kuma ya san cikin shi. Wannan dalilin ya sa ba ka iya tarar maigida ka ba shi shawara. Yana cika ido sosai. Idan na gaya wa wani kuma ban san irin matakin da zai ɗauka ba. Zai yi tunanin ina zaune da shi ina cin dunduniyar shi. Amma a zahiri ba na jin daɗin yadda yake tafiyar da rayuwarsa. Sosai Munira ta ba shi hankalinta don ta fahimci ya san wani abu a kansa. Shi kuwa juyawa ya kalli motar da ke tsakiyar sahara. Sannan ya juya ya kalli Munira ya ce duk gidanku da ke kaɗai nake hira. Ko ban yi magana da ke ba, ke za ki min. Kuma maigida ɗan uwanki ne, na san ba za ki so mutuncinsa ya zube ba kamar yadda ni ma ba na so. Cikin sauri ta ce i, ina jin ka Anas. Munira, maigida yana da ƙarfin buƙatuwa sosai. Wato mu'amala irin na auratayya. Idan haka ne me yake jira? Ya yi aure mana. Ke ma kin san ba zai buɗe baki ya ce zai yi aure ba. Idan kuwa ya buɗe to ta yaya zai nemi yarinyar? Ta yadda ya yi har Hafsat ta yadda. Wannan ai ita ta kai kanta. Bari in ba ki misali. Yanzu misali ki samu mayen ƙarfe sabo dal gangariya ki ajiye shi a guri na musamman ki killace shi, misali a ce ina da wani abu ɗaya da ya danganci ƙarfe kuma ina matuƙar son shi, in tambaye ki zan kai shi kusa da mayen ƙarfen ne? Ai da ya je riƙe shi zai yi, don me Hafsat za ta je keɓantaccen gurin da yake? Ba Hafsat kaɗai ba, har da Bilkisu. Cikin rikicewa Munira ta ce wace ce Bilkisu? Bilkisu ƙanwa ce gare shi can ɓangaren maman shi. Ita wannan abun da suke yi ma ya ƙazanta. Babban abin mamakin ma ita ce ke shige mishi. Maigida na san aure sosai amma ba zai buɗi baki. Maigida yana son aure sosai amma ba zai buɗi baki ya faɗa ba. Iya sani na da shi bai cika son yin magana ba. Yanzun ne ma nake ganin yana ɗan yin magana. Amma ni Anas misalin da ka kawo wannan ai ba hujja ba ce tunda ai shi ba mayen ƙarfe ba ne, mutum ne kamar kowa. Kuma ni wallahi ko shi mayen ƙarfe ne ya yi kaɗan ya ja ni. Murmushi Anas ya yi, ba za ki gane ba, daman ba ina nufin shi mayen ƙarfe ba ne, amma dai mutum ne lafiyayyen namiji mai ji da lafiya, kuma idan mace da namiji suka keɓe na ukunsu shaiɗan ne. Amma ai dai yana da zunubi gurin Allah ko? Dan yana da lafiya sai aka ce mishi duk yarinyar da ya gani ya taɓa? Yana da shi ma mana sosai ma. Amma na fi ganin laifin yarinyar da take ɗaukar ƙafarta ta kai. Sannan har da gudunmawar iyaye, domin da saninsu suke barin yaransu suna keɓewa da namiji. Cikin yamutsa fuska ta ce ba laifin iyayenmu ba ne, su gani suke yi sun ba shi tarbiyya. Kuma duk mu ƙannensa ne sun yarda da shi suna ganin ba zai cutar da mu ba. Duk gidan ya fi kowa ƙoƙari gurin karatu, ɓangaren addini da na zamani, shi ya sa suke ji da shi. Tamkar ya fi kowa a gidan. An yarda da shi kuma sai ya dinga munafuntar mutane. Munira, ba za ki gane ba. Idan aka ce addini bai yarda da abu ba, kiyaye shi shi ne mafi a'ala. A addinance mace da ɗa namiji suka keɓe waje ɗaya, na ukunsu shaiɗan ne, don haka yadda ba hujja ba ce ba. Jim Munira ta yi zuwa can ta ce kuma fa haka ne Anas. Daga yanzu Aliya ba za ta sake zuwa part ɗinsa ba. Ya san ba shi da gaskiya shi ya sa ya ware kanshi a gefe. Shiru ta sake yi zuwa can ta ƙura wa Anas ido sannan ta ce to kai ma kana da lafiyar ne kamar sa? Murmushi ya yi, ai ni na ma zarta shi domin shekara 19 na yi aure.
Kuma shi ne yanzu ni ma na keɓe da kai? I ai. Ganin da ya ta tsuguna tana cire takalminta ya sa shi binta da kallo tare da kasa yin maganar da ke bakin shi. A ƙirjinta ta rungume takalman sannan ta kwasa a guje cikin ihu tare da waiwayen bayanta. Mota ta nufa a guje tana ƙwala ihu a cikin sahara. Ba gida gaba babu gida.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.